Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhaira TV mai albarka. Tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Wata mata Kirista da ta zagi Sheikh Yahaya Jingir akan ya ce a yi Muslim Muslim ticket, a zaɓi Muslim Muslim ticket a zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen gwamna na jihar Filato. Ta shiga hannun wani matashi, inda matashin ya ragargaje ta, yi fata-fata da ita game da maganganun banza da ta gaya wa Sheikh Yahaya Jingir, malamin addinin Musuluncin nan. Insha Allah yanzu ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka don kawo muku yanzu yacca shi matashin nan ya ragargaje matar a sakamakon wa'annan furucin da ta yi na rashin ɗa'a ga babban malam shehin malamin. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه البررة الأتقياء ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa barka da shan ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadanmu. Yau alhamdulillah mun kai azumi na wato uku a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana, shige mana gaba, duk ibadun da muke gabatarwa a cikin Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa. Ba tare da wato a ɓata lokaci ba, insha Allah abin da ya hayo da mu wato a Facebook a yau mu yi magana wato a live shine, akwai wata baiwar Allah da muka samu, wata tsinanniya, tambaɗaɗɗiya, watsatsiya, mara tarbiyya daga wato garin Jos. Yau na ga bidiyon, in ma yau ta yi shi ko jiya, amma da yau muka yi wato a kacibus da shi wannan bidiyo. Wannan baiwar Allah ta hau kan wato a Facebook, ko ko ta fito live ta kama sunan wato a shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala, wato a wanda take dare shi a Jos, wato a Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sheikh Sani Yahaya Jingir, hakika Allah subhanahu wataala ya kaddara bawan Allah ne dattijo da kuma ma'anar da wannan dattijantaka. Mutum ne wanda gaskiya bai cika faɗawa wato gonan da bai shafe shi ba. Idan ka ga yayi wata magana, to yana iya yiwuwa abu ne wanda ya shafi wato a karantarwa yake kan yi, sai wato a magana ta biyo ta kai, sai magana ka ji alamun kaman wato ya taɓa wato abin da ya shafi aƙida ko wani abu. Amma haka nan kawai ya fito ya diramma wasu ɗa'ifa ya ce zai magana a kansu, gaskiya bai cika yi ba. So yanzu ba za mu lura da cewa wai ana da bambancin ra'ayi ba, a'a, ba shine wato mafi a'ala ba. Abin da ya fi shine a gare mu, wannan mata da ta fito ta yi wannan wato rashin mutunci ga wannan babban jagora wanda yake da mabiya a bayansa, ga shekaru, ga shi Allah subhanahu wata'ala bayan shekaru Allah ya bashi ilimi, ga jama'u, ta fito ta yi masa wannan abin saboda abin da ya shafi wato siyasa. Siyasan Najeriya demokradiyya ne, ba hana kowa ya fito ya tallata ɗan siyasansa ba. Babu laifi don shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito ya yi magana akan ɗan takarar da yake buƙata, babu laifi. Ita ma wannan baiwar Allah da haka ta yi, ta fito ta yi magana kan ɗan takaranta, babu matsala. Amma ta fito ta kama sunansa, Tana zagi, wanda a babun babu wannan bawan Allah ko bai yi jika da ita ba, ya haife ta, ya haife ta. Ta fito tana zagin shi. To yanda za mu gane cewa ashe abin ma ba siyasa ne a wato a zuciyanta ba, abin da ke zuciyanta shine taɓa musulunci. Ta kama sunan Sheikh Sani Yahaya Jingir da irin su a Malam Nasir El-Rufai, gwamnan Kaduna, duk ta haɗa su ta zazzaga. To wannan mata muna wato a kira da babban murya, wato gwamnatin Plateau ta ɗau mataki a kanta, domin wannan abu da ta yi zai iya tada wato fitina. Kuma Allah subhanahu wataala yakan ce muna faman aitada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku, ya ƙetare muku iyaka, ya muku ta'addanci, to mafi ƙaranci idan ba za ku iya haƙuri ba, to ku rama gwargwadon abin da shi yawan nan bawan Allah ya muku. Yanzu yanda bawan Allah nan ke da mabiya, yake da 'ya'ya, yake da masoya, ta fito ta kama sunan shi tana zagi. Idan kuma su 'yan garin suka ce ba su yadda ba fa, suka kama zanga-zanga, daga zanga-zanga kuma abu ya zo ya sauya, wane ne dalili? Dama dai ba musulma bace, da a ce musulma ce sai mu ce mata ai manzo sallam ya ce alfitnatu na'ima la'ana Allahu man ayqazaha. To amma duk da haka zai hau kanta fa. Fitina tana kwance ne, Allah ya tsine ma wanda ya tada ta. Kowa yana addinin sa ne a gwargwadon yanda ya fahimci wato addinin sa. Ba a ce dole sai kin shigo musulunci ba, la ikraha fid din. Kina ganin Christianity shine yafi miki, je ki kristancinki mana, wa ya hana ki? Ba mu ce dole sai kin shigo musulunci ba, ba mu tilasta ki ba. To ki kama kuma sunan wani shugaba jagora daga cikin jagororin al'ummar musulmi, shugaba daga cikin wato shugabannin al'ummar musulmi a nan Najeriya, wanda a duniya ma an san da shi. Ke da a garin naku ma ba a gama sanin ki ba, ki kama kina zagi. To wallahi muna kiran wato muna aika wannan sako da gaggawa da babban murya zuwa ga hukuma wato a shugabannin ƙasar Plateau. Ku fito ku kama wannan baiwar Allah, ku yi mata hukunci daidai da yanda ya dace, gwargwadon abin da ta yi, domin ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, ba za kuma mu yadda ba. Yawwa, muna nan zaune cikin lafiya wannan lokaci na Ramadana, muna wato ibada kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce mu. Muna ibada, hankalinmu a kwance, muna neman kusanci da Allah subhanahu wataala. Tana so ta zo sai ta jawo abin da zai wuce kanta ya haura kan wasu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da idan ta taso ba za ta shafi iya wanda suka taru ta ba, ba ta shafi iya wanda suke zalunci ba. A'a, gaba ɗaya ne Allah subhanahu wataala zai iya mene? Zai iya halakarwa, zai iya wato saukan mu da bala'i akan dalilin laifin mutum ɗaya. To wallahi wallahi a ja mata kunni, ba za mu yadda ba, mu al'ummar musulmi ba za mu yadda ba, ba mu yadda a yi mana a wulaƙanta mana shugabanni ba, mu yadda ba. Idan ba haka ba, kamar yadda wato a babban malaminmu wato a Sheikh Sayyid Mujtaba Abdullahi Mai Baro ta Kaduna State yayi magana ɗazu, yake cewa ita ma fa tana da malamai, bi ma'ana tana da shugabanninta, fasto fasto, fada fada, rabaran rabaran. Wallahi za mu iya zuwa mu ma mu kama ɗaya daga cikin su ko kuma mu haɗa su mu ci gaba mu ma da sauka kan mutuncin su. Ba mu yi laifi ba, ba mu yi laifi ba. In kin ji zafi baki so a taɓa ubanki, kake taɓa uban wani. In baki so a taɓa wani shugaban ku, karki taɓa shugaban wani.
Yawwa, me za ku nuna mana? Ba abin da za ku ɗaga mana yatsa da shi. Duk wanda ya sake daga cikinku ya ce zai ɗaga mana yatsa, wallahi sai mun lankwasa yatsan, sai mun karya shi. Ai yan nuna ta nuna kun gani. Yawwa, yan nuna ta nuna kun gani. Ba kuna cewa wai a democracy ko is the game of number? To ai an yi kun gani, an yi kun gani. To don haka mafi a'ala abin da zai fi sauƙi, wannan baiwar Allah a wato a ja mata kunne, wato a shugabanni na wato a ƙasar a Plateau, muna miƙa wato a wannan saƙo namu da babban murya cewa wannan baiwar Allah a neme ta, a sa mata takunkumi, bi ma'ana a yi mata hukunci gwargwadon yadda ya dace da ita, amma ba za mu yadda ba. Wannan shine ƙarshen magana ta insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shine yacce ta kasance tsakanin ita wannan mata Kirista da ta zagi malamin addinin Musulunci Sheikh Yahaya Jingir da shi wannan matashin malami, inda shi wannan matashin malamin ya ga bai kamata a ɗaga wannan mata ƙafa ba, ya fito ya ragargaje ta, ya mata da zazzafan martani akan abubuwan da ta yi na rashin ɗa'a ga shi malamin addinin Musulunci Sheikh Yahaya Jingir. Tare da fatan mu da mai addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya sa a zauna lafiya a ƙasa Najeriya, amin. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.